Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga ma episode na biyu yanzu, a yi sauraro lafiya.
Da safiya ta yi, Lukman ya buɗe idanunsa yana kallon saman ɗakinsa. Sai dai kamar rabin minti sai ya sauke ƙafafuwansa daga kan gadonsa. Sai ya canja kayansa na jiya zuwa shuɗi. Gidan gida ne mai bala'in kyau kamar wata fadar sarakuna, ga ado na zinari da azurfa da tangaran. Gida ne wanda baya rasa mutane, amma yau shiru kake ji, shi ma dai ya yi mamakin hakan. Sai sauko ya ce, "Mama," sai ya ji shiru, sai ya ƙara kira sunanta, sai bai ji amsa ba. Haka ya ta kira har sau uku, da bai ji kowa ba sai ya ƙara kiran sunayen mutanen gidan da yawa, bai ji komai ba, ya ji shiru. Sai ya ringa zuwa yana duba ɗakunan su, bai gansu ba. Ya duba sama da ƙasa bai gansu ba. Ya duba ban ɗaki da store da ko ina na cikin gidan nan bai gansu ba. Sama da ƙasa. Duka babu kowa, bai kuma ji motsin kowa ba. Kasancewar gidan hawa uku ne, sai da ma ya ji ya fara gajiya. Shi ne ya sauko sai ya buɗe gate da kansa saboda babu Habu mai gadi yanzu. Sai ya fito waje da sanyin safiyan nan, misalin ƙarfe 6 na asuba. Rana ma ba ta yi haske sosai ba. Ga ɗan jajajaja na tana haskowa, ga kuma 1/3 na sama da ragowar duhunta na jiya. Sai ya duba hagu da dama bai ga kowa ba. Ya duba har tsallake wato gidansu Samir, bai ga kowa ba nan ma. Ya ɗan zagaya bayan gidansu da ɗan layukan maƙota yana leƙa, babu kowa, har ya fara ɗan gajiya. Haka dai ya daure yana ta kewayawa yana dubawa, idan ya gaji sai samu wuri ya zauna, sai ya tashi ya ci gaba. Haka ya ta yi har rana ta fito, yamma ta yi bai daina ba, sai ya shigo wani layi wanda gefensa hagu da dama duk gidaje ne. Layin ya miƙe sosai, ƙarshensa yana kai ka wani babban titi na barin garin. Sai ya fara tafiya a sannu-sannu yana kallon gidajen da ke hannunsa na dama da kuma hannunsa na hagu. Yamma ta fara ja, ya fara ɗan jin haushin karnuka daga nesa. Iska mai daɗi da ɗan ƙarfi na bugowa. Ganyayyakin bishiyin hanya na faɗowa. Fitilun gefen titi suna kawowa suna ɗaukewa, abin da bai saba faruwa ba. Jan hasken rana na yamma na dukan fuskarsa da jikinsa da kuma gidajen wannan titi. Babu kowa, babu komai sai haushin karnuka daga nesa. Haka dai ya zo har ƙarshen titin ya kuma tsaya a bakin wannan babban hanya, wanda in ka miƙe ta za ka bar gari. Ya tsaya ya kalli hagu har ƙarshen ganinsa bai ga kowa ba, ko motoci babu. Gashi kuma magariba ta kusa. Ya kuma kallon dama bai ga kowa ba. Har zai juya sai ga wasu abubuwa jajaye daga nesa kamar ƙarshen titi, wato ƙarshen inda idonsa yake gani. Suna dosowa kuma duk sun cika titin dam, ba a hango komai sai su. Da yake bai gane ko menene ba sai ya tsaya domin ya gano ko menene, duk da suna ɗan dosowa ɗin. Bayan wani ɗan lokaci da waɗannan jajayen abubuwa suka ɗan matso, sai ya fahimci cewa jajayen karnuka ne marasa fatu a jikinsu. Ana ganin namansu da jijiyoyi da kuma sashen kayan ciki. Ga idanunsu suna kawo wani haske kamar garwashin wuta. Kuma ikon Allah shine halittar jikinsu da kayan cikinsu ba su zazzago sun faɗo a ƙasa ba a sakamakon rashin fatarsu. Kawai dai jikin ne ba fata, amma akwai komai sauran kayan jikin nasu. Kuma abin da ya fi ban tsoro cikin lamarinsu shine yayin da suke gudu suna haushi, amma sautin haushin tare da wuta ke fitowa. Ma'ana dai idan suka yi haushi tartsatsin wuta ne yake fitowa. Suna gudu ragowar hasken rana yana ƙara ɓacewa domin cewa dama can magariba ta gabato. Kuma ragowar hasken rana ba shi da yawa sai dai ɗan jan ɓacewarta. Da Lukman ya fahimci lamarin da ya tsinci kansa a ciki, bai wata wata ba sai ya juya a firgice kuma a guje yana ta gudu ya biyo hanyar da ya baro a baya, wadda za ta mai da shi layukan inda gidansa yake. Kuma abin mamakin shine duk da karnukan sun bashi tazara, amma sai da suka fara kamo shi. Bai tsaya ba, yana ta gudu suna bin shi yana cewa, "Wayyo, a cece ni." Ya ƙure ƙarshen gudun da Allah ya masa yana ta gudu suna bin shi. Sai da ya dawo farkon titin nan sai ya karyo kwanar da za ta biyo da kai masallacin nan na unguwarsu. Ko rabin hanyar masallacin bai kai ba, ya dai hau kan titin da in ka miƙe shi za ka kai har ƙofar gidansu. Saboda dama masallacin zuwa gidansu ba nisa. Yana ta gudu suna biye da shi suna haushi. Kuma wuta tana fita daga bakinsu. Ya kusa raba hanyar zuwa gida lokacin hasken rana ya disashe babu sauran haskenta. Sa'a da dai Lukman ya ci shine birnin Star ko ina fitila ne. Kai da daddare ma za ka ɗauka tamkar da rana ne.
Gashi kuma Allah ya tarfa wa garinsa nono, kasancewa fitilun da suke hanyar gidansu ba su samu matsalar ɗaukewa da kawowa ba, kamar waɗanda ya samu a can baya. Ma'ana layukan da ya wuce ɗazu a kan titi. Yana cikin gudu a cikin wannan halin ne kawai sai wani mutum ya bayyana a gabansa. Jikinsa yana tartsatsi na wani shuɗin haske mai ɗaukan ido, amma shuɗi ne ba mai duhu ba. Shuɗi ne mai haske irin shuɗin da sama take bayarwa. Amma shi mutumin ba asalin setin shi yake ba, amma tazarar ba ta wuce tsawon hannun mutum guda ɗaya ba. Da yake a guje yake kuma mutumin kawai bayyana ya yi a gabansa, cikin ƙasa da daƙiƙa ɗaya, sai Lukman ya wuce sa, amma tsoro da fargaba sai da suka sa ya faɗi, ma'ana jikinsa yana wuce mutumin kenan sai ya faɗi daf da shi amma ta bayansa. Domin shi mutumin yana tsaye ne yana kallon karnukan nan masu dosowa, ya ɓata rai ya tsaya cak baya ko motsi. Sai Lukman da ke ƙasa a tsorace ya jiyo ya kalli mutumin nan. Ko waiwayawa bai ba shi mutumin. Kaman ma bai ga Lukman ba. Kawai shi dai ya tsaya cak ne ko motsi baya yi, kawai karnukan nan yake kallo yana jiran su ƙaraso. Shi dai Lukman miƙewa ya a firgice, ɗan yi gudun da bai ɗan taka kara ya karya ba, sai ya tsaya yana haki. Sai ya jiyo domin ya ga me yake faruwa. Domin dai ya san cewa wannan mutumi ba ɗan wurarensu ba ne. Kamar baƙo ne, ma'ana ba ɗan birnin Star ba ne ko kuma nahiyarsu. Domin kayan da yake saye da su ma na daban ne kwata-kwata, sun sha bambam. A sanye yake da wani kaya kamar na yaƙi ne ko kuma na jaruman wata nahiya. Domin wata riga ce ruwan ƙasa mai santsi amma tana da kauri, ta ɗan sauko bata ƙarasa gwiwa ba dai. Da kuma wata riga mai kama da falmaran a sama. An yi mata ado na alfarma da wani irin zare, kuma ita rigar wuyan tana da faɗi sosai ta yadda ana hango wannan rigar da ke ciki. Sannan ya saka wata fata mai ɗan faɗi kamar ɗamara wadda ya haɗa rigar da ke ciki da falmaran ɗin duka ya ɗaure su a saitin ƙugun shi. Ga wata fata mai kauri mai haɗe da ƙarfe da azurfa ya rufe damtsansa da shi, ko kuma daga ƙasan gwiwar hannunsa zuwa wuyan hannunsa. Sannan ta ɗan wuce kaɗan ta rufe wani adadi na yatsunsa daga tsakiya. Kuma sannan wandonsa ruwan hanta ne mai duhu, kamar kace dai baƙi ne. Ga wani irin ado a jiki, ga wani ƙarfe haɗe da fata shi ma makamancin na wanda ya rufe damtsen hannunsa da shi. Sai dai wannan karin gwiwar ƙafarsa ya kare zuwa daidai saitin inda wando yake ƙarewa a ɗabi'ance. Sannan sai wani sau cikin takalmi na fata na mayaƙa. Mutumin dai mai madaidaicin shekaru ne, kamar shekara 38 zuwa 40. Haske na ta tartsatsi daga jikinsa. A jikin nasa akwai wasu makamai na yaƙi iri-iri, kamar wuƙaƙe masu gidajen zinari da takobi mai masifar kyau, wanda gidansa an masa ado na duwatsu wasu masu haske da kyau, kuma duwatsun kala-kala ne masu kaloli mabambanta. Kawai abu ɗaya iri nasu shine ƙyalli da haske. Ga wani irin ƙaho mai ado na fararen duwatsu a maƙale a bayansa. Duwatsun suna ta ƙyalli suna ta sheƙi. Ƙahon yana gugan gadon bayansa a rataye. Gashi kuma rataye da kwari da bakansa mai mugun tsawo. Da Lukman ya ga dai karnukan nan suna dosowa a guje, amma mutum yana tsaye ko a jikinsa. Sai Lukman ya samu wata bishiya wadda take gefen titin ya ɓuya, amma yana leƙowa sosai domin ya ga abin da ke wakana. Da karnuka suka ƙaraso sun cika titi sosai, amma wanda ya fi kowa sauri wanda yake gaba ma'ana a cikinsu shi ya fara ƙarasowa. A guje ya kuma yi tsalle ta sama fuskar shi wannan mutumi. Kawai mutumin yana tsaye kamar walƙiya ya zare wani haske mai tsayi dogo, ya raba karen nan gida biyu kafin ma ya kai ga jikin shi. Gutsuran gangan jikin karen suka faɗi a dama da kuma hagun titin. Kwatsam sai wannan gangan jiki suka ƙone ƙurmus suka dawo toka a cikin daƙiƙa 2, sannan suka ɓace kamar ma ba a taɓa yin su ba. Sai mutumin nan ya ci gaba da wana wannan haske kamar bulala. Da Lukman ya ankara sosai sai ya gano ashe takobin ne yake kawo wannan haske kamar shuɗi mara duhu, wato irin launin samaniya. Takobin dai gashi nan na ƙarfe, amma in yana wana shi sai langwaɓe ya koma kamar bulala. Amma idan takobin ya tsaya sai kaga ya koma ƙarfensa mai tauri. Mutumin na ya ringa sassara duk wani kare da ya zo kusa da shi, yana ta jujjuyawa a cikinsa yana ta watsar da su. Su kuma sun kewaye shi suna ta tasamma jikinsa da haushi da cizo. Wasu daga cikinsu suna ƙara suna tsalle, duk sun bari wurin ya kama da wuta sakamakon wutar da take fitowa daga bakinsu. Shi wannan mutumi duk wanda ya kashe sai kaga ya ƙone ya koma toka, Ya kuma ɓace kamar ba taɓa yinsa ba. Yana jujjuyawa yana kashe su, yana wani gurnani, yana ihu irin na mayaƙa. Daga bisani sai wani ƙara mai ƙarfi ya juya, sai hasken takobin na ya ƙara tsawo sau 10. Sai ya ringa hajijiya yana jujjuyawa yana shashshauɗawa wannan karnukan wannan takobi. Suna ta guggutsirewa suna faɗuwa sai da ya kashe wani adadi mai yawa daga cikinsu. Da ya gaji sai wani tsalle kafin ya faɗo ƙasa sai ya ciro wannan ƙahon da ke bayansa. Ƙafafuwansa na dira a kan wasu karnuka sai ya busa ƙahon nan. Kwatsam sai duka rundunar karnukan nan suka ƙone suka da toka, suka kuma ɓace a cikin daƙiƙa 2. Kamar dai ba taɓa yin su ba dama. Sai wannan mutumin ya wana wannan takobin da ya ƙara tsawo, yana wana shi har sai da ya rage tsawo ya dawo takobi ya kuma dawo ƙarfe. Sannan kuma ya daina haske sai dai irin hasken ƙyallin farin ƙarfe wanda ba ka rasa ba. Sai mai da shi cikin gidansa. Lukman shi dai yana kallo baki sake ido ƙuru-ƙuru domin mamaki. Yana bayan bishiyan nan da ke gefen titin nan bai fito ba. To, masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu ringa karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a ringa sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.